Jiya akwai ɗan uwa Malam Babba Hoto ya yi tsokaci akan wani karatu da muka yi a wannan masallacin game da hakkokin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kalmomi guda biyu da na yi amfani da su bayan na kore rantsuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa ba a rantsuwa da manzan Allah. Sai na ce ba don manzan Allah bai kai ba, ba don manzan Allah bai isa ba. Wannan mafhumi sai ya ba da kenan ba don manzon Allah bai kai ba, kenan in ya kai za a rantse da shi?
Na'am.
Kun fahimta?
Na'am.
Abinda nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ba don manzon Allah bai da daraja ba, ba kuma don manzon Allah bai da matsayi.
Na'am.
Ko uban mata da na buga misali da shi, ai abin da nake nufi ba don uban matan bai da matsayi ko bai da daraja ba, amma ba ina nufin ba don manzon Allah bai kai ba, inda ya kai kenan da za a iya rantsuwa da shi. Sarki ya tabbata da Allah. Saboda haka abin da nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba don manzon Allah bai kai ba, ma'ana ba don manzon Allah bai da matsayi ba.
Na'am.
Ba don manzon Allah bai isa ba, ma'ana ba don manzon Allah bai da matsayi ba, amma ba huruminsa bane, ba hakkinsa bane a yi rantsuwa da shi. Saboda haka muna godiya da gyara, Allah ya saka da alkhairi.
To, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Lallai ina so in amfani da wannan dama na isar da saƙo musamman zuwa ga malaminmu, yayanmu, ɗan uwa Baffa Hotoro. Kamar yadda zai iya isar da saƙo zuwa ga yayansa kuma malaminsa Sheikh Tijjani Guruntum, kuma ya tsaya ya saurare shi ba tare da raina matsayinsa ba. Muna kyautata zaton mu ma Baffa Hotoro ba zai raina matsayinmu ba wajen fahimci me muke so mu faɗa. Dan mun san matsayinmu bai kai nashi ba a wannan fage na ilimi. A gaskiya nasiha ta zuwa ga Baffa Hotoro shine ji tsoron Allah. Ka zama zuciyarka a wanke take, zuciyarka kuma tana nufin alkhairi ga kowa, kuma kana zaton alkhairi ga kowa. Dan girman Allah, ƴan uwa masu kallo na, tsakani da Allah, a bayanin da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum yi, dan Allah akwai abin da yake iya bada mafahumin da Baffa Hotoro ya fahimta? Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya ce haramun ne ka rantse da manzon Allah. Ice ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam din bai kai ba. Dan girman Allah, a Hausa akwai wani Bahaushe mai wankakkiyar zuciya wanda ba fitinanne mai neman sharri ga 'yan uwansa ba da zai fahimci cewa wannan kalmar tana nufin ba mai wa muna hana rantsewa da Annabi ne saboda matsayinsa bai kai ba? Dan Allah, wannan kalmar ta ba dan bai kai ba tabbatar da matsayinsa take ko korewa take? Asali a Hausa, idan na ce da kai ko ka aike ni ba zan je ba, ba dan ba na ganin girman ka ba, dan girman Allah tabbatarwa nake da kana da girma a guna, ko kalma ta tana nufin ba zan je aiken ka ba dan kai baka da girma a guna? Dan Allah, in ba mummunar zuciya ba, in ba sharri ne muke tare da mutum ba, babu alkhairi a ransa, dan Allah akwai Bahaushen da yake fahimtar wannan kalmar in ce ba zan sujjada ga Annabi ba, Allah kawai zan wa sujjada, ba dan matsayin annabin bai kai ba, amma dai zan yi hakan ne saboda haƙƙin Allah ne? Dan Allah, in ba mutum mai mummunar zuciya wanda yake son ya samu abokin mutuwa hauta rungume su ba, dan Allah akwai wanda zai ce magana ta ina nufin na ce ba zan wa Annabi sajjada ba ne saboda Annabi ba da matsayin da zan masa sajjada? Haka na faɗa. Asali na ma ƙara waccan kalmar ne don in nuna wa duniya iya da matsayi a guna, ba dai zan yi ba ne saboda haƙƙin Allah ne. Shine fa magana da Sheikh Tijjani Guruntum ya faɗa. Ya ce ba za mu rantse da Allah ba, a afuwan, ba za mu rantse da Annabi ba, Dan kar mai sauraro ya ce ya raina annabi, sai ya ce ba dan matsayin annabin bai kai ba, a'a, saboda haƙƙin Allah ne rantsewa da rantsuwa. Wai amma Baffa Hotoro shi kadai, wannan fa na Guruntum ya fi shekara ɗaya, ya kai kusan shekara 2. Duk sharrin yan ɗariƙa, duk yanda suke neman su saba umarnin annabi kuma su zo su ce su ne masoya annabi, kai maƙiyin annabi ne, ba wani ɗan ɗariƙa da ya fahimci cewa Guruntum a tsawon shekara 2 nan caye annabi ba da matsayi. Sai wani mai mummunar zuciya wanda babu alkhairi a zuciyarsa game da mutane sai ya ce wai yana fahimtar wannan kalmar tana nufin annabi ba da matsayi sa ba mai tare da haka, saboda karamci da daraja da mutunci da rashin girman kai na Sheikh Tijjani Guruntum, saboda kyakkyawan mu'amala, na san wannan abin da na fahimta ba zai ɓuya gare shi ba, amma baya son a zarge shi da girman kai, baya so a ce baya karɓar gyara. Sai ya ce duk da ya san juya man magana yi mummunar zuciya ce ta sa ya fahimci abin a haka, irin yanda Abdul Jabbar ya ringa fahimtar hadisai, irin yanda Masussuka yake fahimtar hadisai. A kawo hadisi don nuna adalcin annabi ga matansa, iya zuwa ɗakin kowace matai. Masussuka da mummunar zuciya sai ya ce, oh, nan ana nufin annabi mayan mata ne. Ka tafi da ƙiƙi dabba, ka tafi dabba, in ba mai bakar zuciya da mummunar zuciya ba. Nasiru Kabara ma ya karantar da Bukari, mahaifin Abdul Jabbar, kuma bai tsallake wannan hadisin ba, amma sai da aka haifi Masussuka sannan aka gane hadisin haka yake nufi. Ɗan mutanen da har Nasiru Kabara ba su da hankali, amma Guruntum ce to na gode da gyara Baffa Hotoro, Allah ya ƙara lafiya, cikin girmamawa da fara'a ba daga murya. Ya ce to in Hausa ta tana ba da waccan ma'anar, abin da nake nufi shine ba mai wa annabin haka ne tare da cewa muna ganin girmansa, muna ganin matsayinsa, amma haƙƙin Allah ne. Ya ƙara fitar da maganar fili. ‘Yan uwa, ko kun san ɗazu kawai sai na ci karo da Baffa Hotoro ya yi posting da Larabci yana cewa wannan gyaran da tare da cewa babu gyara a gurin, wannan bayanin da Guruntum yayi bai ƙayatar ba. Ya za mu zo mu maka gyara kuma ka zo kana cewa kai ga abin da kake nufi? Mu ba abin da muke nema ka faɗi me kake nufi ba. Abin da muke nema ka ce kawai kai kawai shi abin da yake so ice yayi kuskure abin da babu kuskure. Kaga in yace in yadda yayi kuskure, asali kenan iya nufin annabi da maganan ne. In Guruntum ya ce eh, na fahimta na yi kuskure, kaga ya amsa kafin yau haka yake nufi kenan abin da Baffa Hotoro ya fahimta, wanda duk duniya ba wanda zai da wannan. Amma Baffa Hotoro wai abin da yake gaya Guruntum da na ga bidiyonsa da Larabci da i wai gaya mana yake yi, lokacin da aka ce ka faɗo ta kalma ta saɓawa shari'a, kakka zo ka ce kai a zuciyarka ga abin da kake nufi. A'a, ba abin da muke nema a gurinka kenan ba. Bari dai ku ji daga bakinsa, bari ku ji daga bakin Baffa Hotoro, ku yi haƙuri ku ji. Bayan ya gama Larabcin zan dan fassara dalilin ma da isa yayi da Larabcin, zan gaya muku a ƙarshe. Ni na tabbatar yayi da Larabci ne saboda ya san har awwam har gama garin yan midiya in yayi da Hausa, wanda suke jin Hausa za su ji cewa muguwar zuciyarsa da muguwar aniyarsa ta bayyana. Sai yake sanya maganar iya wa'anda suke da hankali da ilimi suke iya fahimtar Larabci su ne za su ji saƙon, don haka ba za a yi mace ba. Wallahi a iya fahimta ta shine dalilin da yasa bai magana da Hausa ba, saboda in yi magana da Hausa kowa zai ga takaddarancinsa da fitinarsa da jarfarsa da haudinsa tana bayyana da neman bala'insa. Ba da maka kai ƙasa, ba da maka kai ɗin kai lalle kai trending. Bari ku ji abin da yake cewa.
هذه رسالة إلى طلاب العلم خاصة.
Na'am.
كثير من الإخوة من طلبة العلم إذا أخذ عليه كلام مخالف للشرع، وربما قام أحد بالرد عليه وبيان وجه بطلان لفظه ومخالفة لفظه للشرع، خرج المردود عليه، خرج يبين قصده الصحيح، ويبين أن المعنى الذي أراده سليم موافق للشرع. فهذا ليس مطلوبا منك يا أخي. حينما يقوم أحد بالرد عليك في لفظ معين تكلمت به، وقيل إنه مخالف للشرع، وذكر الأدلة على أن لفظك مخالف للشرع، فليس المطلوب منك أن تخرج من أجل أن تبين قصدك الصحيح. افهموا يا إخواني طلاب العلم، هذا ليس مطلوبا منك. لا يطلب منك بيان قصدك الصحيح، يعني سواء كان قصدك صحيحا.
A nan wai abin da yake cewa wannan saƙo ne keɓantacce zuwa ga ɗaliban ilimi. Idan aka ce ga wata kalma da ka ambata wacce ta sabawa shari'a, to kakka fita daga maudu'i. Iya gaya Guruntum, abin da ake nema a gunka ba shine ka zo ka ce kalmar da na faɗa ga manufa mai kyau da ita nake nufi ba, ba wannan ake nema ba. Abin da ya gaya Guruntum kenan. Hamma ya kawo ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasu a cikin suratul Baqara. Wai abin da yake so ya ce, idan na zo na ce ba zan wa annabi sujjada ba, ba dan annabin ba shi da matsayi a guna ba, na shiru. Sai wani zo ce da ni, kai yanzu kana nufin annabi ba shi da matsayi a gunka? Wai shi abin da foto yake nufi a wannan larabcin, kan na ce da wannan mai maganar a'a, ba haka nake nufi ba, ina nufin annabin yana da matsayi a gona, ba dan na raina matsayinsa bai na ce ba zan masa sujjada ba, a'a, dan da Baffa ce ba wannan ake nema ba. Kar ka faɗi manufarka mai kyau akan kalmar. Yanda wannan daƙiƙin mai neman fitina ɗan hau ya juya magana ta ifayanci kai annabi ba da matsayi a gonka, kawai in ce eh, haka nake nufi, na yi kuskure, na janye. Aba da Allah, wannan zalunci da san zuciya yayi yawa. Yi na gaya muku yayi da larabci ne manufar kalma, in zai da Hausa kowa zai fito ma fili cewa wannan bala'in da kuma fa da ki yanzu inda Guruntum din zai zo i warware wannan san zuciyar tayi gobe i bidiyo ci mutuncin Guruntum ɗin, i zazzage shi, ya gaggawan magana shi fa dama abin da yake nema kenan. Ni ba Allah kakka azurta mu da ilimin da babu tarbiyya a cikinsa, ilimin da babu tarbiyya, ba albarkar iyaye, ba albarkar malamai. Allah kakka ba mu shi. Ni da wannan nake rufe magana ta.